Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama silar
Sama. Oui. To, to. Aha.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zamo silar aure.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa.
Ga angonin da shi da amarya wannan duniya.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama silar aure.
Akwai wannan yaron Shamsu. Shamsu, wannan yaron. Wai me kashi ne? Ni sunana Ibrahim Ahmed. Ni ne wakilin Yusuf Ibrahim.
Ni kuma sunana Alhaji Hussaini Muhammad. Ni wakilin Farida.
To, a madadin Yusuf Ibrahim, ina nema mashi auren Farida a wajen Alhaji Hussaini. To, na karɓa mashi, na karɓa mashi. Na sani.
Ana gobe za a yi wannan abu.
Na sani.
Assalamu alaikum.
Dan dai kana kuma shi yasa zaka yi ibada da
Kana ta su.
وانكحوا ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تقولوا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Alhaji Usaini ya aurar da abin walici ne Farida ga Yusuf Ibrahim a bisa sadaki 100,000. Jama'a duk ku shaida, duk shaida ne da ba ta kawo mana. Alhamdulillah, da wacce iya haka da Allah wa sallallahu alaihi wasallam. Kiran Alhaji Yusuf zai karɓar mai ciyarwa da shayarwa wurin zama ko
Na karɓar mashi.
Ba haka zaka shi ba. Ya karɓar shi bisa zumbar shi, bisa sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ai ni da shi muka yi sigar, sai dai maimaitawa za mu yi. Amma ni da shi mun yi sigar tun da
Allah sa albarka. Allah sa alkhairi.
Amin.
Allah ba da zuri'a.
Ai ce ma an yi sigar tun ɗazun nan.
Da ba mu ji ba. To ba mu yi ba hannu zan ba dan mu ji ba.
Kwarai ka.
To ku yi ba sirri. Sai ka ce wala ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A shaida, a shaida.
Yawa, abin da kawo kenan. Da to mun sigar mu ji ba.
Salila.
Mata.
A saraki baka shigo ba.
Ai bai yin kaɗan, he wasu saraki sai
A za kowa ma. Kowa.
Eh, gaskiya ne, alhamdulillah.
Na ga Ustaz, wannan malamin Najeriya ne.
A gaskiya ne, a ta ka ce ta. Kai ne ba. Yawa, kai ne ba. Muna taya abokin aikinmu Yusuf Ibrahim Jargaba murnar wannan aure, kuma muna taya shi addu'a da fatan Allah Ubangiji ta'ala ya ba su zaman lafiya, da fatan Allah ya ba su zuriya ɗayyiba, da fatan Allah ya ba su yadda za su yi samu mafita a wannan aure. Kuma dama shi aure ai sunna ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai aure sunna ne mai ƙarfi, ai aure sunna ne, hanya ne wanda ake bi ake samun hayayyafa, Ake samun zuriya na gari. Muna fata an ɗaura auren nan kamar yadda addinin Musulunci ya tsara. Saboda haka muna tashi addu'a, muna tashi abin nan a bashi haƙuri, domin shi an ce dama zama tare zo mu zauna ne zo mu bata. Saboda haka sai ya haƙuri, sai ya duba rauni na mata da yadda ake zama da su. Bare ma a yanzu yadda muke a Najeriya, kowa san halin da muke ciki, dole zaman bai yiwuwa sai an hada da haƙuri. So muna ƙara roƙon Allah Ta'ala ya ƙara sanya musu haƙuri a zukatansu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara ya ba su mafita, mafita mai ɗorewa, ya ba su zuriya na gari. Kuma ai shi ba sabo ba ne a cikin wannan harka na aure, ƙari ne yayi. Saboda haka ya san abubuwan, ya san halayen mata a taƙaice. Saboda haka da Allah da ya zauna ya yi adalci tsakanin su, shine abubuwan za su zo mai da sauƙi. Muna mai fata alkhairi.
Wannan abokin aiki namu Yusuf Ibrahim Jargaba da Allah ya sa ya samu karuwa ta ƙara aure. Dama can shi dai ba bako ba ne, domin ya yi auren nan ya ƙara ne. Wanda muke musu fata Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba da zuriya ɗaya ba, Allah kuma ya ba da abin da za a tafiyar da gida. Kamar yadda na ji wani yana magana, dama shi zaman aure sai da haƙuri, kuma maza dama su ake son su kasance suna da haƙuri saboda rauni irin na mata. Muna fatan Ubangiji Allah ya zannar da su lafiya, Allah kuma ba da yadda za a yi. Ba kamar ma yadda yanayi yake ciki na yanzu, kowa ya san yadda muke ciki a Najeriya, akwai ƙalubale kala-kala. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu ci wannan jarabawa. Duk wani abun da zai kawo wani miskila tsakanin su, Ubangiji Allah kawo musu da shi. Ubangiji kuma Allah zannar da su lafiya. Alhamdulillah.
To, assalamu alaikum, sunana Elzaradini Umar, aboki kuma amini ga wannan ango da aka daura ma aure yau. Muna mishi fatan alkhairi, muna mishi addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya da haƙuri da juna. Allah Ubangiji ya ba shi iko ya kwatanta adalci a tsakanin waɗannan mataye nashi. Kuma muna yin kira da babban murya cewa waɗannan mata nashi su ƙara ba shi wata damai da ya ida rufe ƙofa. Mu kuma in Allah ya yarda, daga wannan mun ɗauki sabon karatu, mun ɗauki sabon darasi, za mu fara biyo hanya yadda mu ma zuwa wata rana insha Allahu za mu kai inda ya kai. Abokan irin su Jamila Rariya, muna fatan cewa za su matso, za su ƙara ɗaɗɗagowa dai a samu dai, ko da ba kai inda yake ba, to a ɗan matsa kusa da inda yake. Wani abu ne mai kyau, muna musu fatan alkhairi, muna musu addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya da zira ɗaya ba. Na gode ƙwarai da gaske.
Tanarjin bismillahir rahmanir rahim. Suna na Murtala Ibrahim Kafur. Yusuf Ibrahim Jargaba amini na ne, dan uwana ne, shaƙiƙi na ne. Alhamdulillah, babu abin da za mu ce game da wannan hidima sai fatan alkhairi. Muna addu'a Ubangiji Allah ya zannar da su lafiya, Allah ya ƙaro yalwa a gidansu, Allah ya haɗa kansu. Ubangiji Allah ya ba su zuriya ɗaya ba wadda ke gare su kuma Ubangiji Allah ya albarkace ta. Allah ya haɗa kan gidansu, Allah ya kawo ɗaukaka. Allah ya ji kan magabatanmu da suka rigaye mu, wa'anda ke da rai Allah Ubangiji ya ba mu ikon gama da su lafiya. Allah ya shiryar da mu, ya shirya mana da zuriyar mu, ya zannar mana da ƙasar mu lafiya. Assalamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Zubairu Idris. To, muna mashi fatan alkhairi, Allah ya sa albarka, Allah kuma ya ba su zuriya ɗaya ba.
Sunana Shu'aibu Sani Bagwai, ina Radio Najeriya Kaduna Kano office. Kuma na zo wannan ɗaurin aure ne na abokin aiki Yusuf Ibrahim Jargaba na Deutsche Welle. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zama lafiya. Kuma muna roƙo ga su da ango da amarya, Allah ya zaunar da su lafiya, kuma a ci gaba da haƙuri da juna. Duk wanda suka zo wannan da kusa da nesa, Allah mai da mu gidajen mu lafiya. Na gode.
Sunana Ismail Adamu, a Yusuf Ibrahim a Jargaba. A na farko dai abokinmu ne, abokin wannan ɗinmu ne ko abokin aikinmu ne. To, da farko dai muna mai fatan alheri, sannan kuma muna wasiya a gare shi da cewa wato ya yi haƙuri, ya ƙara haƙuri. Shi dai misali ba wannan haka ba ne, ba sabon shiga ba ne. Ya yi ta farko, ya yi ta biyu, wannan ce ta ukun shi. To, muna ba shawara da cewa ya Ya yi haƙuri, ya ƙara haƙuri, ya riƙe ta cikin mutunci, don dama shi ɗan mutunci ne. To wannan shi.
Sunana Yakubu Lawal, ma'aikaci a gidan talabijin na jihar Katsina KTTV. A yau mun taru domin taya ɗan uwanmu murna akan karuwa da ya ƙara samu. A fatanmu shine Allah ya bashi ikon yin adalci, Allah ya bashi yadda zai yi, kuma Allah ya bashi ikon tarbiyyar zuri'a da za a samu da kuma waɗanda yake da su. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sunana Yasir Abubakar, kuma abokin ango ne. A gurguje, duk dai nasu an ba da shawarwari abin da ya kamata. Muna fata Allah sa albarka, Allah ya ba su zaman lafiya. Kamar yadda yake cewa mu masu ɗaiɗai ba mu isa mu ba shawara ba, amma yanzu mu za mu baka shawara, amma ba ma yanzu za mu baka ba, in ka zo ka nemi mu za mu baka. Allah sa alheri, Allah ya ba da zaman lafiya.
Ni Salisu, ina mai ma mutanen da suka zo wurin nan godiya da wannan hidima da suka yi mana attending. Ubangiji Allah ya saka masu da alkhairi, kuma ina ma ango da amarya fatan Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Assalamu alaikum.
Alaikum warahmatullah. Sunana Al'amin Suleiman Muhammad. Ni abokin aikin Yusuf Jargaba ne. Kuma alhamdulillah mun ji daɗi da muka zo muka halarci wannan ɗaurin aure na ɗan uwa da ya samu ƙari. Insha Allahu abu ne na farin ciki, abu ne na murna. A wannan lokacin da ake ciki, duk wanda ya daure ya aure to ya taimaka wa al'umma ne baki ɗaya. Akwai buƙatar waɗanda ba su da aure su kori ƙari su yi, wanda suke da ɗaya su ƙara ya yi biyu, mai biyu ya koma uku. Shi ma ina masa fatan ya cika ta huɗu, saboda matansu su daina ganin wata ƙofa da take zama barazana a gare su. In ya riga ya cike, magana ta ƙare. Kuma da fatan za su zauna lafiya, za su yi haƙuri da juna, za su rungumi juna, za su tausaya wa juna, za su riƙe amanan juna. Ita mace ana tsammanin ta yi biyayya ga mijinta, wato ba tare da wani sharaɗi ba, haka Musulunci ya ce. To in dai sharaɗi guda ɗaya ne kawai, in dai bai saba wa addinin Musulunci ba, dole biyayya kowanne ne ta masa. Kuma albishir da ake yi wa mace da take yi wa mijinta biyayya shine Allah yana ba ta 'ya'ya masu albarka. Yawancin 'ya'yaye da ka gani masu albarka, binciki iyayensu mata, mutanen kirki ne, sun yi biyayya wa mazajensu. Saboda ina ba wa mata shawara su kasance masu biyayya ga mazajensu, su kasance masu bin su sau da kafa duk wahala. In Allah ya soya da za su samu abin da suke so a rayuwa. Na gode.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Yusuf Ibrahim Jargaba. Ni matsayina a wannan rana ango ne. An ɗaura mun aure, matata ta uku yau. So mun riga mun sani matsayina na musulmai akwai dalilai da dama da musulunci sharaɗa wanda in kana da dama kai. So gabaki da wannan sharaɗin da aka ginda, ni ina da ikon su, Allah ya boda ce min ikon su. Na farko dai halin da zan iya rikawa. Kaga akwai hali, in kana da hali, to ina da hali wanda zan iya riƙe sai in ci da su. Sannan adalci tsakaninsu. So ina Allah yadda zan yi adalci. Dalilin haɗuwata da ita bikin yatta ne wanda abokina amini na ya aura, Abdulgani Salisu, wanda ajin mu ɗaya da shi a makaranta. Nan na ganta, na ga taiman, na kuma taya, kuma Allah ya sa aka samu dama. In ka tara jama'a suka zo suka ansa kiranka, kuma abin nan na alkhairi ne, ai babu kalmar da ta wuce kai musu illa godiya, godiya mara iyaka, mara adadi, kuma Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Me za ka ce ga masu mata ɗaya ɗaya ko kuma biyu?
To, daidai dai ƙarin tuni ne muna gaya musu. Me daidai kusan zan iya ce maka duk mai mata ɗaya idan aka ce mashi ya nemo mutum mai larura a duniya ya kai kanshi. In dai aka kira ka kana da mata ɗaya aka ce ka nemo mutum mai larura, mai matsala, mai damuwa, ka kai kanka. To kaga it means akwai dama, akwai buƙatar cewa ka ƙara ɗaya, ka ƙara ta biyu kenan. So wannan shine magana. So shawara dai shine su ƙara, saboda abun akwai sirri ciki wanda baki na ba zai iya faɗi ba. Wani abun sai ka ji a jikinka zaka iya gane muhimmancin abu. Ni ma isa da muhimmanci a shi za zan ƙara. Yau inda wuya na sha zan ƙara kai. Ha.